نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أزبكينا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ban godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasinmu na 10 a karatun littafin Al-Mu'taqad Sahih Alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wallafar Al'allama Abdussalam Ibn Barjis rahimahullahu ta'ala, wanda a yau muna daren 12 ko daren uku, daren uku, daren huɗu, daren huɗu ga watan Zulqa'da, hijira da shekara 1445, daidai da 11 ga watan 5, miladiya 2024. A wannan darasi na 10 za mu tashi ne inda malai yake cewa fahum abidun lillahi ta'ala wa khalqun min makhluqatihi. Muna cikin gaba ta al'imanu bil mala'ika, imani da mala'iku. Mun karanta waɗansu bayanai da malai ya gabatar da kuma ayoyi da muka karanta. Baya ga sai malai ce fahum, su mala'ikun nan, abidun lillahi ta'ala, bayi ne ga Allah madaukakin sarki, wa khalqun min makhluqatihi, kuma halittu ne daga cikin halittun Allah madaukakin sarki, al'azima, wanda suke masu girma. Mala'iku halittu ne daga cikin halittu na Allah masu girma, wanda nassoshi sun siffanta su da girma da kuma abin da ya kama da wannan. La yastahiquna shay'an min al-ibada, ba sa cancantar komai daga cikin ibada. Wato mala'iku ba su cancantar a yi musu wani abu na ibada, kamar ya zamanto in ka shiga matsala kana buƙatar taimako, ya zamanto sunan mala'ika ne zaka kira, ko in kana neman biyan buƙatunka na matsalolinka, ya zamanto mala'iku zaka roƙa, ko ya zamanto su zaka yi masalla, ko su zaka yi masadaka, ko abin da ya kama da haka. Qala ta'ala, Allah yana cewa wa yawma yahshuruhum jami'an. Ranar tashin kiyama rana ce wadda Allah zai tara mala'iku da halittu jami'an, gaba ɗayansu. Summa, sannan, ya ƙuru, sai Allah ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Shin waɗancan halittun daga cikin 'yan adam misali, ku mala'iku su ne suka kasance suna bauta ma? A ha'ula, shin waɗancan mutanen, iyyakum kanu ya'budun, ku ne suka kasance suna bauta ma ku mala'iku? Qalu, sai mala'iku suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincinmu koma bayansu, ba waɗancan ba. Bal a kanu ya'buduna aljinna, waɗannan 'yan adam aljannu suka kasance suna bauta ma. Aktsaruhum, mafi yawan mutane, ko aktsaruhum, mafi yawansu, bihim, da aljanu ne, mu'minun, suka kasance suna imani. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da za su bayyanar maka da halin 'yan adam. Da yawa daga cikin 'yan adam wanda suka yi imani ta ɓangaren bauta da neman biyan buƙata da sadaukarwa ga aljanu. Bal kanu ya'buduna aljinna, mala'iku suka ce ma Allah, waɗannan mushrikan sun kasance ne suna bautar aljannu, ba mu mala'iku ba. Aksaruhum, mafi yawansu, bihim mu'minun, da aljannu suka yi imani. Har yau za ka samu wannan cikin mushrikai, ya yi yadda da aljannun da yake bauta ma sama da Allah. Shi yasa ma in ya shiga matsala, maimakon ka ji yana roƙon Allah, sai a ce aljannu ake roƙo. Za ga idan an shiga halin roƙon ruwa, sai ga Musulmai na roƙon Allah, su kuma suna roƙon aljannu, saboda sun gamsu da aljannu, su suka yi imani da su cewa su za su saukar musu da ruwa. Alhali Allah shi yake saukar da ruwa, ba aljannu ba. Ba mamaki ma kan shi wannan mai bautar aljannu ya ce ma ya yarda da Allah, ce ya san akwai Allah. To in dai ka yarda da Allah, me yasa ba shi kake roƙo ba kuma aljannin kake roƙo? Wannan ya nuna aktharuhum bihim mu'minuna, mafi yawan su da aljannun da suka yi imani, ba su imani da Allah ba. Za a ga mutum zai samu wani bakin bunsuru ya sadaukar da shi a gidan shi, kullum bunsurun na nan, ba a yanka shi, ba a saida shi, ba a canza shi, ana girmama shi, kuma an yi mai alfarma saboda an ware shi ne saboda aljannu. Ko ga mutum da wani bakin zane a shi, ko ka gan shi da wani zobe wanda da matsala ta taso sai ka ga yana murza zoben, maimakon ya kira Allah sai ga yana murza zoben, yana kiran aljanu, yana kiran sunayensu. A ba mutum wuridi ya zo ya shiga ɗaki ya yi ta kiran sunayen aljanu, ya yi ta wuridi. Ina imanin ka da Allah? Bai da imani da Allah. Aksaruhum bihim mu'minuna, da aljannu suka yi imani, ba su imani da Allah ba. To ga wannan aya sai ta nuna cewa mala'iku ba su cancanci a bauta musu ba, su ma aljannu ba su cancanci ba a bauta musu. Nan sun ce balkaru ya abuduna aljinna, aljannu suka kasance suna bauta ba, saboda lafazin aljinnu lafazi ne mai nuni zuwa ga halittar jinsin aljannu. An fahimta? To aljani idan ya lalace ya zan kangararre, to sai a ce mai ashaitanu. An fahimta? Ko in ya kai wani mataki na kangara sai a ce mai almarid. Amma lafazin ashaitanu bai nuna jinsin halitta, saboda duk abin da ya bar ɗabi'ar shi ta asuli ya canza da gare ta, to akan ce mai ashaitan. Da haka cikin aljinnu ana samu ashaitan, cikin al'ins 'yan adam ana samu ashaitan, hatta cikin dabbobi ana samu ashaitan. An fahimta? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wala ya'murakum, idan Allah ya aiko annabi ko manzo daga cikin manzanni, ba za ku taɓa samun shi annabin ko manzo yana muku umarni na cewa an tattakhidhul mala'ikata, ya ce muku je ku riƙi mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban, a matsayin ababen bauta da ba Allah ba. A da'awar annabawa ba sa muku umarnin ku bauta ma mala'iku, a da'awar annabawa ba sa muku umarnin ku bauta musu su da kansu. Ce za ga har yanzu waɗansu daga cikin mushrikan zamaninmu sun kasa fahimtar wannan karatu, cewa annabawa ba a bauta musu, mala'iku ba a bauta musu. Gashi nassi ne na Qur'ani, Allah yake cewa me? Wala ya'murakum an tattakhidhu mala'ikata wan nabiyina arbaba. Idan manzo ko annabi ya zo, shi da kanshi ba zai ce ku bauta ma mala'iku ko ku bauta ma wani annabi ba. Da haka annaba ba su kiran mutane zuwa ga a bauta musu, suna kira ne zuwa ga a bauta ma Allah. Shi yasa Allah ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Ka gaya musu cewa wannan ita ce hanyar ka, kuma kana kira ne zuwa ga Allah a bauta mai, ba kana cewa ne a bauta maka kai. Shi yasa ba a yi ma annabi sallah alaihi salatu wassalam, ba a yin yanka da annabi don domin annabi alaihi salatu wassalam, ba a rantsuwa da annabi alaihi salatu wassalam. In an shiga bala'i ba a kira annabi alaihi salatu wassalam, Allah ake kira, kuma ba a yin sadaka saboda shi. Saboda wannan dukkan su ibadu ne, haƙƙi ne na Allah, ba haƙƙi ne ba na annabi daga cikin annabawa. Sai Allah ya ce ayamurukum, shin yanzu shi annabin zai muku umarni ne bil kufr, da kahirci, ba da iz antum muslimun, bayan ku kuna musulmai. Wato annabi ya ce a bauta mai ko a bauta mala'iku, kenan yana umarni ne da kahirci. Wannan kun ba aikin annaba ba ne. Annabawa rosa kahirci suke tsayar da tauhidi, ba umarni suke da kahirci ba. Wa fi sahihi Muslimin, ya zo a cikin Sahihu Muslim, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, Aisha take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku ne daga haske. An-nur shine haske. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, an halicci aljannu daga belar wuta. Wa khuliqa Adamu, Shi kuma Annabi Adam alaihi salatu wassalam an halicce shi mimma qad wusifa lakum, daga wannan abun da Qur'ani da sunna suka siffanta muku na cewa an halicce shi ne daga yumbu, daga laka, daga ƙasa. To kaga wannan hadisin yana bayanin jinsin waɗannan halittu. Jinsin abin da aka halicci mala'iku da shi ya sha bamban da abin da aka halicci aljannu da shi. Abin da aka halicci aljannu da shi ya sha bamban da abin da aka halicci ɗan adam da shi. Shi za ga ɗabi'un kowanne daban-daban ne. Ɗabi'ar ɗan adam daban, ɗabi'ar aljannu daban, siffa da yanayin mala'iku su kuma daban. To mala'iku sai zama to an halicce su da haske, kuma su a ɗabi'ar su ba sa saɓon Allah, ba sa yin zunubi, ba su saba umarnin Allah, kawai ibada tsantsa da zalla suke. Amma kaga shi ɗan adam da aljani su kuma sai zamanto suna yin daidai, suna yin kuskure. Wanda ya ga dama ya ɗauki hanyar shiriya ya yi ibada ya bauta ma Allah, wanda ya ga dama ya zaɓi hanyar ɓata ya je ya shiga wuta gobe lahira. To amma in ka ɗauki ɓangaren aljannu da aka ce an halicce su da huta, kamar yadda Allah ya gaya Qur'ani a wurare, me ake cewa, wa khalaqal janna min marijin min nar. Asuli aljanu yanzu a siffar halittar su ba suna nan kan yanayin wutar ba, kamar yadda kai ma yanzu ai asulin ka laka ne, asulin ka kasa ce, amma kai a yanzu din ba a taba ka ce ga laka kai tsaye. An fahimci wannan? Shi yasa za ga 'yan shubuha wanda suke ƙoƙarin sa ma shakku game da addini, sai mutum ya ce ma to ai in shi aljani daga wuta aka halicce shi, to kuma ya yake shiga wuta? Shi dan an halicce shi daga wuta, ya yake shiga wuta? Wuta na kona wuta ne? Aka ce wani daga cikin mulhidai da ya zo yi ma wani malami tambaya kan wannan, sai ya gaura mai mari. Ya ce mishi, amma kuma ya haka daga tambaya sai mari? Ya ce eh, yanzu da na mare ka baka ji zahi ba? Ya ce to ni ƙasa ce kuma kai ma ƙasa ne, to ya kai na gaura ma mari kuma ka ji zahi? Kaga wannan karatu ai dole shiga ya fahimta. Wa min sifati khalqihim, yana daga cikin siffar halittar mala'iku, anna lahum ajniha, suna da hikahikai. Faminhum, daga cikin mala'iku akwai mallahu janahani, akwai wanda hikahikai guda biyu gare shi. Wa minhum, daga cikinsu akwai mallahu thalathatun thalatha, akwai masu uku uku. Wa minhum, daga cikinsu akwai mallahu arba'atun arba'a, akwai masu huɗu huɗu. Wa hakaza, haka yanayin nasu yake, wannan na da kaza, wannan na da kaza, haka za a yi ta lisahi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, fatiris samawati wal ard, wanda ya kagi halittar sama bakwai da ƙasa, ja'ilil mala'ika, ubangijin da ya sanya mala'iku suka zamanto rusulan, 'yan aiken shi, manzannin shi. Idan yana so ya halakar da waɗansu mutane sai ya aika mala'iku, wani lokaci yakan tura mala'iku. In yana so a je a tayi annabi yaƙi alaihi salatu wassalam, wani lokaci sai ya tura mala'iku. Wani lokaci kuma in yana so a kai wahayi sai ya sa mala'ika Jibril ya je ya kai wahayi, ko abin da ya kama da haka. Da haka 'yan aike ne na Allah madaukakin sarki, kuma suna daga cikin rundunonin Allah. Sai ya sanya suka zamanto uli ajnihatin, uli ajnihatin, ma'abuta hikahikai, masna, suna da biyu, wa thulatha, uku uku, wa ruba, huɗu huɗu, yazidu fil khalqi ma yasha. Kuma Allah yana ƙari a cikin halitta abin da ya ga dama. Wato wani mala'ikan sai ya yi shi hikahiken shi sun yi guda huɗu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan dukkan komai. Wa fi sahih al-Bukhari, ya tabbata sahih al-Bukhari, an Ibn Mas'ud, daga Abdullah ibn Mas'ud. Al-Imam al-Bukhari sunan shi shine Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullah. To yana da littafi da malamai suke takaitar da sunan shi, sai su ce Sahihul Bukhari, ingantaccen littafin Bukhari. Daga cikin abin da ya kamata mutane su fahimta, mutane da zaka yi suna sukar Bukhari ɗin nan, ko suna sukar Sahihul Bukhari, ko suna sukar Sahihu Muslim, in suna magana sai ka kamar za ka fahimci hadisan da Bukhari ke kawowa suna tugumar Bukhari ne saboda su. Kai ka ce shi Bukhari shi ne ya zauna ya ƙirƙiro hadisan.
Kuna fahimta ta? Bukhari asalin abin da duk yake rawaitowa da zai cewa qala fulanun ko haddathana fulan an fulan an fulan, baya da magana ko ɗaya a ciki. Aikin shi shine ya tattaro hadisan ne, ya tattara su a wuri ɗaya. In ka karanta hadisin da bai yi ma ba, to ba Bukhari za ka tuguma ba, ka tugumi wanda ya gai hadisin. Kana iya tugumar shi, shi da Annabi alaihi salatu wassalam. Tunda shi Bukhari duk abin da ya kawo sai ya gaya ma tushen inda ya samo shi. Yanzu misali, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innamal a'malu binniyat. To ba haka kawai Bukhari ya zo ce Annabi ya ce innamal a'malu binniyat, a sai ya ce malam wane ya karantar da ni, shi kuma wane ya karantar da shi, shi kuma wane ya karantar da shi, shi kuma wane ya karantar da shi, har zuwa ga Umar dan Khattab, cewa Umar ya ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. To kaga in an samu wani abu a nan, me ya lahin Bukhari a ciki? An fahimta? Kamar yanzu a ɗabi'ar mu ce ta rayuwa, ka gaya min wata magana, sai kuma ka ce babanka ya gaya ma, babanka kuma ya ce kakanka ya gaya ma. Shi kenan sai yanzu in ce wane ya gaya min, ya ce baban shi ya gaya mai, ya ce kakan shi ya gaya mai. Ni da na rawaito, me lahina? Saboda abin da na gai ba nawa ba ne, kuma na gai ta inda na bi na samo shi. An fahimta? Da haka al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim da dukkan sauran malaman hadisi, abin da suke rawaitowa na hadisai ba maganganun su ba ne, ba su ba ne suka kirkiro su. Wa inna ma suna gayin tushe daga wane, daga wane, daga wane, har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. To shi ne yake cewa ya tabbata Sahihul Bukhari an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ra'a Jibrila, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga mala'ika Jibril, lahu sittu mi'ati janah, yana da hikahikai 600, yana da hikahikai 600. To kaga yanzu wannan me ya hikarin kwakwalwarka a nan, ba wani ilimi da za ka sa ka yi magana a kan shi in banda wahayi kawai, saboda abu ne wanda ya shahi me gaibu. A musulunci muna da abin da ake ce ma alghaibiyya, ababen da ɓoyayyi ne, ta yiwu idon ka bai iya hararo su, kunnen ka bai iya jin su, harshen ka bai iya ɗanɗana su, hannun ka bai iya taɓa su, kuma hancin ka bai iya shaƙo su, saboda duk sun ɓuya daga wannan abu. To ta wace hanya ake sani? Shi ne ta hanyar wahayi. Shi yasa Allah ya siffanta masu imani ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, masu imani suna imani da abin da yake gaibu ne. To shi gaibu, abin da ɓoyayye, ba ilimin da ke tattauna shi ba wahayi ba. Ko dai kai imani da wahayi ka tabbatar da shi, ko ka ki imani da wahayi ka yi ƙaryatar da shi. In ka ƙaryatar da shi kuma ka zama kahiri kenan. An fahimci wannan? Dan daga cikin hanyoyin da ake samun ilimi, daga cikinsu akwai mai wahayi. Kuma hanyar ilimi ta wahayi ita kadai ce hanyar da babu kuskure a cikinta. Duk hanyoyin da ake bi a samu ilimi kana iya samun kuskure a ciki, amma banda wahayi. Kana iya samun ilimi saboda abu ne wanda ka jarraba ka gani, cikin jarrabawarka, cikin gwajin da ka yi, za a iya samun kuskure. An fahimta? Za ka iya ce ka ga wani abu, ashe yadda ka gan shi ɗin akwai abin da baka fahimta a ciki ba. Amma wahayi labari ne daga Allah, ko dai a Ƙur'ani ko ta hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. To abin da ya zo daga Allah ba kuskure a ciki, abin da ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam ba kuskure a ciki. Shi yasa idan bincikenka na zamani ya ci karo da abin da ya zo a hadisi, to ba hadisi zaka tuguma ba, na shi hadisi ba kuskure a ciki. Ba aya zaka tuguma ba, dan ita aya babu kuskure a ciki. Binciken ku za ku tuguma, ilimin ku ne bai kai ba, ku ci gaba da bincike, za ku kai ga abin da wahayin ya tabbatar. To ya kamata mutum ka san manhaji na mu'amala da dalilai da manhaji na mu'amala da wahayi, saboda an wayi gari mutane na mu'amalantar wahayi ba irin salon da ya kamata ka mu'amalanci wahayi da shi ba. Kunga shi wa asuli wahayi ba dole ba ne a yardan maka cewa hankalinka ya iya kewaye abin da ya kawo, ba dole ba ne. Asuli ka'ida shi yasa kuke gani kamin ka yadda da annabtar Annabi alaihi salatu wassalam sai an bijirar ma da dalilan da ke gamsar da kai cewa annabi ne. To in ka yarda da cewa annabi ne, to bayan wannan Duk abin da ya zo da shi, to ba zancen kuma kankan ba, miƙa wuya ne kawai za ka yi, wa yusallimu taslima, miƙa wuya ne za ka yi gaba ɗaya. An fahimci wannan? Sai za ka ga salon da musulmi yake karanta Ƙur'ani da shi ba daidai ba ne da salon da kahiri ke karanta Ƙur'ani da shi. Shi kahiri yana karatu yana shakku, yana karatu yana jeho ƙalubale, yana karatu yana jeho ƙwanƙwanto. Amma musulmi wa yana karatu tare da yaƙini 100% na cewa mai, na cewa gaskiya ce ke karanta. Ai ku lura, na daga cikin abin da ya sa kuka ga duk annabin da Allah ya aiko sai ya yi mai tarihi mai kyau a san shi da gaskiya kamin wahayi ya fara sauko mai. Wannan shi ne asuli. In ba su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shi yana jinjiri mai fara magana. Amma dai asuli annaba da aka saba shi ne mai sai sun rayu, sun girma, mutane sun jarraba su a duk ɓangarorin rayuwa, sai an yadda da su a wannan ɓangaren, to sannan sai wahayi ya sauko. Saboda in ba a gama gamsuwa da su ba a ɓangaroruwan rayuwa, abinda za su kawo na wahayi akwai wanda zai yi ƙarfin ƙwaƙwalwa, da haka ba za ka yi karɓin shi ba. Sai za ku ga duk waɗanda suka rayu da Annabi alaihi salatu wassalam sai suka tabbatar da cewa mai gaskiya ne. Kahirai ma sun ba da shaidu kan wannan kamin ma musulmi. Lokacin da ya zo ya kira su a dutsen Safa, ya ce ya Banu Hashim, ya ɗiyan wane, ya ɗiyan wane, suka taru. Ya ce idan na ce muku a yanzu da nake maganan nan akwai mayaka bayan gari suna so su kawo muku hari, za ku gaskata ni ko za ku karyata ni? Suka ce za mu gaskata ka, saboda ba mu taɓa ganin kayi ƙarya ba ko so ɗaya. Kaga yau sun gamsu da cewa mai gaskiya ne. To sai ya ce to ni ɗan aike ne daga Allah. Yanzu me ya kamata ya ana? Tun da dai ba ku taɓa ƙaryata shi ba, to wannan labarin ku gaskata shi. Suka ce abin ya yi girman kwakwalwarsu. Ya za a ce kana cikin mu kai kaɗai Allah ya zaɓe ka ya baka wannan wahayin banda kowa? A haka lokacin da aka zo a Rum gaban sarki Herakla, da Herakla aka turu Annabi ya aiko mai saƙo alaihi salatu wassalam, yana kiran shi zuwa ga musulunci. Kamin a karanta mai saƙon sai ce a je a nemo suwa suka san shi. Bayan sun zo aka kasu Abu Sufyan. A lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Ya ce daga cikin kuwa ya yi kusan dangantaka da wannan mutumin da yake cewa shi annabi ne? Abu Sufyan ya ce gani. Ya ce to ka tsaya gabana. Ya ce saura ku kuma ku tsaya ba. Ya ce in ya yi ƙarya ku ƙaryata min shi. Sai ya rinka tambayar shi game da Annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikin abin da ya tambaya Annabi, ya tambaya game da Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce wannan mutuma kamin ya ce an yi mai wahayi kun taɓa sanin shi da ƙarya? Ya ce ko so ɗaya. To wannan na daga cikin hujjojin da shi Herakla ya kawo hujja da su na cewa lalle wannan annabi ne da gaske, saboda tarihi bai taɓa samun me, ba taɓa samun yayi ƙarya ba. To amma ka je ka binciki duk wani wanda ya da'awar annabta cewa shi makaryaci ne, cewa shi annabi ne, to sai ka samu a rayuwar shi an san shi da ƙarya kamin haka. Duka ba a taɓa samun wani salihi ba kai tsaye yana mutumin kirki, ba san shi da harkokin banza ba, ya tashi ɗaya rana ya ce shi annabi ne. A'a, ku bincika. To saboda dole ya zamanto annabin kamin ya ce shi annabi ne an san shi da gaskiya. Da haka in ya kawo wahayi wannan zai taimaka muku wajen ku gaskata shi, dan ba san shi da me, da ƙarya ba. To yanzu bayan kun gaskata shi, duk abin da ya zo da shi a wahayi karɓa ake. An fahimci wannan? Da haka ba lalle ba ne mutum ya fahimci cewa waye ke abin nan ɗin nan, kaɗan ya haƙuri. Da haka idan annabi ya zo da wahayi, akwai abin da kai tsaye hankalinka zai fahimce shi, amma akwai abin da ta yi hankalinka baya riskar shi. To yadda da cewa annabi ne shi zai sa ka sallama mishi. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce ya ga mala'ika Jibril yana da hikahikai 600. Yace wa qad aqdarahumullahu ta'ala, Allah ya baiwa mala'ikun nan iko, ya ba su kudura ala tashakkuli bil ajsami alhasana, su iya rikidewa su siffantu da jiki mai kyau. Daga cikin siffofi wanda Allah ya baiwa mala'iku iko a kansu, mala'ika zai iya canzawa ya ɗauki siffa ta ɗabi'ar gangan jikin ɗan adam. Kama ta masala Jibrilu alaihi salam li Maryama basharan sawiya, kamar yadda mala'ika Jibril Ya misaltu gaban Maryama alaiha salam a matsayin ɗan adam daidaitacce, kamar yadda Allah ya ce: "Wazkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya." Da yazo zai haɗu da Maryam alaiha salam, sai ya ɗauki siffar ɗan adam, ya zo ya tsaya gabanta, ya ce Allah ne ya aiko ni a gurinki, bayanin da aka sani da ya faru tsakaninta da shi. Wa kama tamassalu li Ibrahim alaihi salatu wassalam, haka mala'iku suka ɗauki siffar 'yan adam suka zo gurin Annabi Ibrahim. Da farko ma bai gane su ba, da farko bai san cewa mala'iku ba ne, sai da ma ya yanka dabba, ya samu wani bishimin ɗansa ya yanka, ya gabatar musu da su, suka ce a su ba su ci. Daga baya ya gane mala'iku ne. To kaga sun ɗauki siffar ɗan adam ana. Inda ma hallu, a lokacin da suka sauka, alaihi, a wajen Annabi Ibrahima, duyufan mukramina, a matsayin baki masu karamci wanda ake karramawa. Wa kama tamassalu li Lutin alaihi salam, kamar yadda suka siffantu da siffar ɗan adam suka zo gurin Annabi Lut. Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya yi fama ne da mutane waɗanda su ba sa sha'awar mata, maza suke sha'awa. Namiji ya nemi namiji, haka suke, liwaɗi suke. To suna ganin yayi baƙi ga su kyawawa, maza kyaukyawa, suka ce abin nema ya samu. Suka zo waccan ɗabi'a da suke yi da maza, mala'ikun ma suke so su yi. Annabi Lut alaihi salam ya ce: "La tukhzuni fi dhayfi, kar ku kunyatar da ni game da baki na. Haula'i banati hunna atharu lakum." Yayi ta musu wa'azi, suka ce ka ina, su maza dai kawai suke nema, ba wani jawabin da zaka gamsar da mu da shi. To sai daga bayan mala'iku suka bashi labari cewa wannan ka ƙyale su, daman matsiyatan saboda su buka zo. In ka tattari inaka inaka da kai da waɗanda suka yi imani da kai, ku hita ku bar gari, sauran aiki namu ne. Ja'u su inda ma ja'u, lokacin da suka zo wajen Annabi Lut, li inzalil azabi bi qaumihi, don su saukar da azaba akan mutanen Annabi Lut, wa nahwi zalika, da abun da ya kama da wannan na kissoshi da suka zo ko dai a Qur'ani ko a sunna na cewa wani mala'ika ya ɗauki siffar ɗan adam ya zo ko abun da ya kama da haka. Wa radda Allahu ala al-mushrikina, Allah ya mayar da martani ga mushrikai, alladhina za'amu, wanda suka raya cewa annahum banatullahi ta'ala, suka ce ai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Daga cikin kahirai akwai wanda suka jingina ma Allah ‘ya'ya, kamar Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, Almasihu Nasara suka ce dan Allah ne. To su kuma kahiran Makka sai suka ce su mala'iku ‘ya'ya ne mata na Allah. Sai suka yi ƙarya biyu. Na ɗaya, wa ya gaya muku halittar mala'iku cewa mata ne? Na biyu, suka jingina ma Allah abinda ya barranta da gare shi. Shi yasa malai ce ta'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka, amma ya ƙulu zalimuna, daga abinda azzalumai suke faɗa, uluwan kabira, ɗaukaka wadda take mai girma. Faƙala ta'ala, sai Allah yake cewa, wa taqaddasa, Allah da ya ɗaukaka kuma ya tsarkaka yake cewa, wa qalu, kahirai suka ce, ittakhadha ar-rahmanu waladan, suka ce Allah ya riƙe ɗa. Allah ya ce subhana, Allah ya tsarkaka daga wannan ƙazamar maganar da kuke jingina mai. Bal a ibadun mukramuna, waɗannan mala'iku bayi ne na Allah masu karamci. La yasbiqunahu bil qawl, ba sa rigal Allah a cikin zance. Wahum, su ɗin nan, bi amrihi, da umarnin Allah ne, ya amalu da suke aiki. Ya alamu, Allah ya san ma baina aidihim, abin da yake gaban su, wa ma khalfahum, abin da yake bayan su. Wala yashfa'una, kuma ba sa neman su yi ceto ga wani, illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da wannan mutumin su yi mai ceto. Wahum, su ɗin nan, min khashiyatihi, saboda tsananin khashiya da tsoron Allah, mushfiquna, suna taka tsantsan, suna tsoron Allah, suna aiki da abin da yake musu umarni da shi. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki yake cewa, fastaftihim, ka je ka nemi fatawa a gurin su, ka tambaye su. Ba sun ce Allah yana da 'ya'ya ba, su kuma su ma suna da 'ya'ya? To ka tambaye su, ali rabbikal banatu, shi yanzu Allah shi ke da 'ya'ya mata, wa lahumul banuna, su ma suke da 'ya'ya maza. A ɗabi'ar mushrikan Makka suna kyamar 'ya mace. Shi yasa ma idan aka, me ake cewa, aka ce maɗansu ɗayansu matarka ta aihi 'ya mace, to ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, ɓoyewa ma yake kar a gan shi a gani. Me layin wane?
Ina wara ce ai ya ɓuya, aihuwa aka yi mishi, mace aka aihuwa, wai abin kunya ne ma a gan shi dan ai mishi ya mace. Sai ya fara tunani, a yumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab. Wai ita wannan yar da aka aihuwa zai rinka musguna mata ne ya walakaitar da ita kare ya kashe ta, ko zai kashe ta ne ya huta? Wannan ita ce ɗabi'arsu. Ya aka zo aka yi albishi aka ce wane matarka ta aihu, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, sai ga huskar shi ta yi baki, ya shiga damuwa. Me yasa? A aihe ya mace. To haka suke tsanar ya mace. To amma da suka tashi rabon 'ya'ya sai suka ce Allah kai adda mata, mu kuma mu adda maza. Shi da Allah ya ce fastaftihim, ka je ka tambaye su, ali rabbikal banat, yanzu shi ubangijinka shi da adda 'ya'ya mata, wa lahumul banuna, su kuma suke da 'ya'ya maza. Shi yasa suratul Najm Allah ya ce tilka idan qismatun dhiza. Wannan shine rabon zalunci. Kai rabo kai da bawan Allah ka ɗauki 'ya'ya maza ka baiwa Allah mata, wannan rabo ne da zalunci. Alhali Allah ya tsarkaka daga 'ya'ya mutlaqan, mazansu da matansu. Sai Allah ya ce am khalaqnal mala'ikata inathan, shin koko mun halicci mala'iku ne a matsayin mata, wa hum shahiduna, su suna halarci a gaban su akai, kamar suna tsaye a gaban su Allah ya halicci mala'iku suka ga cewa mata ne. Ala, Allah ya ce ku saurara, innahum, lalle su waɗannan kahiran, min ifkihim, daga cikin kiran ƙaryar da suka ƙirƙiro, la yaquluna, a cikin kiran ƙaryarsu suke cewa waladallahu, suka ce Allah ya aihu, wa innahum lakazibuna, Allah ya ce su ɗin kuma maƙaryata ne. Saboda me? Allah ya yi ƙarhin a ce yana da ɗa. Dan a samu ubangiji da ɗa to kasawa ce da tawaya. Kai ɗan adam me yasa kake buƙatar ɗa? Saboda baka da kamala na kasu. In ka tsufa kana son ka samu mai ɗan tattalinka, mai ɗan kula da kai, mai ɗan ɗawainiya da kai. Saboda wannan yana daga cikin manufofin da yake sa ka samu 'ya'ya a rayuwarka. To Allah yana da wannan tawayar ne? Baya da. Da haka Allah bai buƙatar ɗa kuma ya tsarkaka daga wannan. Shi yasa Allah ya ce wa innahum lakazibuna. Astafa albanat ala Albanin, shin yanzu Allah ya zaɓi 'ya'ya mata akan maza ne? Malakum kaifa tahkumuna, me yasa me kuke yin wannan hukunci? Afala tadhakkarun, shin yanzu ku ba za ku wa'azantu ba, ba za ku yi tunani ba? Sai Allah ya ce am lakum sultanun mubin, ko kuna da wata hujja ce bayyananne akan wannan maganar taku? Tunda da duk wanda ya yi magana ya gina hukunci a kanta ya kamata ce yana da hujja. To sai Allah ya ce to ko kuna da wata hujja da za ku bayar wadda take bayyananna akan abun nan da kuka jingina ma Allah? To fatu bi kitabikum in kuntum sadiqina, ku je ku zo da wannan littafin naku wanda zai tabbatar da wannan hujjar taku, in kuntum sadiqina, idan da gaske kuke yi. Wannan yana daga cikin salon ƴan ƙure a Ƙur'ani, a ce kawo hujja, buɗe littafi ka karanta. Da akwai guraren da in aka zo karatu ko aka zo ƴan ƙure ko aka zo tattauna matsaloli ba a yin su da baki haka. In ana so a nuna cewa wannan surutan da kake yi a yi duk ƙarya ce kake yi. In kuma gaskiya ne, in akwai aya mai tabbatar da wannan, ga Ƙur'ani izo 60, buɗa ka karanta muna. In kuma hadisi ne kace akwai, buɗe Bukharin ko Muslim ko Abu Dawud ko sauran littafan hadisi, buɗa ka ja baƙin ka fassara mu shi. To sai ga mutum yayi mai, sai ga ya ɗime ba magana. Ba ga wani da aka tsiye ba a Kano, aka ce ka ce Annabi alaihi salatu wassalam wannan ƙazamar magana cewa wai Safiya wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta bayan ya 'yantar da ita, sai ya fassara abun da fyaɗe. Aka ce to shikenan, ka ce su Bukhari sun rawaito wannan, ko su Muslim sun rawaito, ko su Alhakim sun rawaito, buɗe littafi ka karanta, an baka minti 10. Sai ce minti 10 bai isa a buɗe littafi a karanta. Babu hujja kenan. To wannan ya daga cikin salon da ake ƙure makaryaci da shi, a ce buɗa, qul fa'tu bit tawrati fatluwa in kuntum sadiq, ku je ku ɗauko at-taura ku buɗa ku karanta, in abin da kuke gai da gaske ne akwai shi a ciki. Shi yasa na Allah ya ce musu fatu bi kitabikum in kuntum sadiqina, ku je ku zo da wannan littafin naku mai kare muku wannan hujjar taku inda gaske kuke. Ba za su iya kawo saboda ba su da kawai kankan ba ce malam. Sun maƙala ta'ala anil mala'ika, sannan Allah madaukakin sarki ya sake cewa game da mala'iku, mala'ikun suna cewa wa ma minna, babu wani daga cikinmu, illa lahu maqamun ma'lum, Face yana da wani matsayi wanda yake sananne ne. Kowanne daga cikinsu yana da matsayin shi, iya nan yake tsaya, baya tsallakawa. Wanda ba mala'ika Jibril ba, aikin da aka bashi shi zai tsaye da shi. Mala'ika Jibril, abin da aka bashi shi zai tsaye da shi. Kowa bai shiga aikin wani, kuma kowa bai tsallaka matsayin shi. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wa inna lanahnu safuna. Suka ce kuma lalle mu mala'iku mu ne bayan Allah masu tsayuwa sahu sahu. Yana daga cikin siffofin mala'iku tsari da yin sahu. Wa inna lanahnu almusabbihun, kuma lalle mu ne masu tsarkake Allah, masu tasbihi. Ko da yaushe mala'iku za ga yusabbihuna Allah, suna tasbihi sahiya da marece, kamar yadda muka karanta wannan a baya. To sai ce minhu, daga cikin mala'ikun na akwai Jibrilu alaihi salam, wanda shine mai shugaban mala'iku. Mala'ika Jibril al-muwakkalu bil wahyi, wanda shi Allah ya wakilta a wajen kai ma annabawa da manzanni wahayi. Qala ta'ala, Allah yana faɗa game da mala'ika Jibril yake cewa: qul, ka gaya musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zamanto maƙiyi ga mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika. To ka gaya mai Jibril ya saukar da wannan wahayin na Qur'ani da yake zo ma da shi ne a bisa zuciyarka, bi iznillahi, da izinin Allah. Malaman tafsiri sukan ce wannan aya ta sauko ne lokacin da Yahuda suka zo suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ka gaya muna cikin mala'iku wa ke kama wahayi? Yace Jibril. Suka ce zaka aduwuna minal mala'ika, ce wannan makin mu ne daga cikin mala'iku, ba ma shiri da shi. Shi da sai Allah ya saukar da wannan aya, ba ku shiri da Jibril, maƙiyi ne a gare ku. To qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Ka gaya musu cewa Jibril ne ya saukar ma da Qur'ani, ba wai daga zaɓin shi ba shi Jibril, ko zaɓin ka kai Annabi alaihi salatu wassalam, a'a, bi iznillah, da iznin Allah wannan ya faru. Wa qad ra'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, tabbas Annabi alaihi salatu wassalam ya ga mala'ika Jibrila fil abtahi, a wani wuri da ake kira Abtah, sunan wuri ne. Lahu 600 janah, yana da hikahikai 600. Qad sadda 'azamu khalqihi al-ufuqa, girman halittar Jibrilu ta cike ɓangaruruwa wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya gan shi. Wannan a karo na biyu da ya ga Jibrilu kenan. A farko ya gan shi a garu Hira, a karo na biyu kuma ya sauka Abtah, sai ya ga mala'ika Jibril a gaban shi, duk ya cika ɓangaruruwa na sama. Sun ra'ahu lailatul mi'raji aidan, sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ga mala'ika Jibril a daren da aka haura da shi daga nan duniya, aka haura da shi, aka zo da shi har sama ta bakwai. Allah ya aiko mishi mala'ika Jibril, wanda wannan shi malamai suke ce ma al-Isra wal Mi'raj, da Isra'i da Mi'raji. Isra'i shine tahiyar da Annabi ya alaihi salatu wassalam daga masallacin Ka'aba zuwa Baitul Maqdisi a Falastinu. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan shine Isra'i, tahiya ta dare daga Makka zuwa garin abun nan Al-Aqsa, wanda wannan yana daga cikin abun da lokacin da Annabi ya gaye shi sai ya karhin kwakwalwar kahirai. Sun saba akalla mutum yakan yi tahiyar kwana 30 daga Makka zuwa Masjid al-Aqsa. Ba irin yanzu ba ne wanda zaka ce akwai mota ko akwai babur, akwai moto ko akwai jirgin sama. A'a, ko dai tahiyar ƙasa ko kan abun hawa, kwana 30 zuwa 35, 40 haka suke. Sai aka tashi da sahe, irin ɗan izgilin nan da su Abu Jahal suke in sun tashi da sahe, ko kuma Annabi ya hito a Ka'aba alaihi salatu wassalam, ya zo zai yi sallah, sai su biyu su ce to yau kuma me aka tashi da shi, wani labarin kuma aka kama daga sama? Ya ce yau abin da ya faru shi ya daddare shi ne na tashi daga nan masallacin Ka'aba na je Masjid al-Aqsa. Ya za ka ji abu? Suka ce iko Allah, yau fa yau abun azimun ne, mai girma ne. Eh, abun mai girma ne. Shi ke waɗansu suna rawar jiki suna neman Abubakar. Ce Abubakar, na'am, yau ka ji wata sabuwar da abokinka ya zo da ita? Ka san dama wannan ita ce al'ada a da'awa. In kai wani jawabi sai ka ji ana ta yawo cikin gari, ce kun ji abin da ai kaza, ya ce kai kun ji ma abin da ya ce, ai ta yau ta hita jiya.
Haka ake yada labaru. Ce me yawa? Suka ce abokinka ya ce a dare guda ya tashi daga Makka ya je har Masjidul Aqsa. Ya ce in ta tabbata ya gai, to wallahi da gaske yake. Daga wannan ranar ne aka fara ce mai as-siddiqu, mai gaskiya wanda ake gaskatawa kenan, kamar yadda al-Imam al-Hakim ya rawaito da isnadi sahihi a cikin al-Mustadrak. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam suka ce to shikenan, su san da bai san Masjidul Aqsa ba a rayuwa ta yau da kullum. Sai aka ce to bari a yi ƙuri, tunda ka zo ai ya kamata ka san gurin yadda yake. Sai aka zo aka tsare shi, aka yi ta tambayoyi. Shi ne Annabi alaihi salatu wasalam sai yake cewa lokacin da suka zo suke tambayo, sai Allah ya ɗauko hoton gurin ya gitta mai. Ya abu kaza yake? Sai ce kaza ne. Ina abu kaza yake? Guri kaza ne. Yaya wuri kaza yake? Kaza ne. Suka gama tambaya, aka ba su amsa, matsiyatan suka watse suka ce wannan sihiri ne kawai. Sai Allah, wannan kawai sihiri ne suka ce. Sallallahu alaihi wasallam. To daga nan al-Masjid al-Aqsa kuma sai aka je da Annabi alaihi salatu wassalam a sama. Shine thumma ra'ahu, sannan sai ga Jibrila lailatul mi'raji aidan fi sama, sai ya gan shi a can cikin sararin samaniya, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa wala qad ra'ahu, haqiqa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Jibrila nazlatan ukhra, a wani karo na daban wanda ba wancan na farko da ya gan shi a Abtah ba. Ya gan shi inda Sidratil Muntaha, a wajen magariyar tikewa, wani babban icce ne da ake ce ma Sidratul Muntaha wanda yake sama. Allah ya ce indaha, a wajen wannan Sidratul Muntaha ne akwai Jannatul Ma'wa, aljannar da take matattarar da ake tattara masu imani. Mala ce walam yarahu fi suratihi, Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa ganin mala'ika Jibrila ba a cikin halittar shi da surar shi da Allah ya halicce shi, illa hatainil marrataini, sai a cikin waɗannan halin guda biyu kawai, ganin da ya mai a Abtah da ganin da ya mai a sama. Wa amma baqiyatul awqat, amma sauran ragowar lokutayya, fa fi surati rajulin, yakan zo mai ne a sura ta mutum, ta wani mutum daga cikin mutane. Wa ghaliban, kuma mafi yawa, fi surati Dihiyatul Kalbi, yana zo mai ne a sura ta wani sahabi da ake kira Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi ɗin nan yana daga cikin sahabban da Allah ya musu kyau. Da haka idan mala'ika Jibril ya tashi zuwa, sai ya ɗauki surar su, sai ya ɗauki surar shi, sai ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda suke zaune suna kallon wannan ai Dihiya ne Annabi yake tattauna da shi alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto ba Dihiya ba ne, wanda ma mala'ika Jibril ne. Wani lokaci kuma sai ya ɗauki surar wanda ma kowa bai san shi ba, kamar yadda ya zuwa wancan hadisi na Umar bin Al-Khattab wanda yake cewa wani mutum ya zo wanda ba wanda ya san shi a gurin, sannan kuma horaren shi, kayan shi horare ne kal, ba alamun kura, ba alamun zuwa, ba alamun gajiya, kuma ba alamun balaguro da shi, kuma gashi ba wanda ya san shi, kuma gashin shi baki kirin. Da ya zo sai ya zauna gurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce ya Muhammadu, kamar nan gurin su suka ce ɓadda shiga ne, tunda asali sahabbai su in suna kiran suna da ba su cewa ya Muhammad, Allah ya hana su wannan. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. To in ba kauye ne ya zo daga kauye, shi yana zuwa sai ya ce ya Muhammadu. To kaga da ya ce ya Muhammad, sun san da wannan ba ɗan birnin Madina ba ne. To kuma gashi babu alamun balaguro da shi, saboda wanda ya fara balaguro za ka gan shi a yamuce, a cukuikuye, ba wannan alamu. Sai ce ba ni labari me musulunci. Ya ce musulunci shine ka yarda da cewa ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ka yarda da cewa Muhammadu manzo Allah ne alaihi salatu wassalam, ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka yi hajji. Ya ce ka yi gaskiya, amsar na haka take. Umar ya ce iko Allah, shi ke tambaya kuma shi ke ingantar da amsar. Ya ce sai ya sake tambayar Annabi alaihi salatu wassalam me imani? Ya ce imani shine ka yi imani da Allah, mala'ikun shi, littattafan shi, manzannin shi, kaza kaza, guda shida ɗin nan rukunai. Ya ce to ga yamin me yake kyautatawa? Ya ce ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, in baka ganin shi Allah yana ganin ka. Ya ce da gaske ne, haka amsar take. Sai ya ce ba ni labari yau za a yi kiyama. Ya ce da kai da kake tambaya ta da ni da kake tambaya duk ba mu sani ba, ilimi na bai ɗara naka ba game da kiyama. Ya ce to shikenan, ga yamin alamun tashin kiyama. Ya ce alamomi daga cikinsu za ka ga kuyanga baiwa za ta yi ubangijiyanta, za a ga cewa talakawa masu yawo tsirara, masu tahiya darza kabta ba takalmi, talakawa da ƙananan dabbobi suke kiyo, sai a waye gari sun shigo birane suna manya-manyan gidaje.
Sannan bayan ya ida sai ya juya baya ya tafi. Sai annabi ya ce ku dawo min da mutumin nan da ya tashi, alaihi salatu wassalam. Ko da suka tashi, falam yarau shay'an, ba su ga komi ba. Sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, wannan mala'ika ne Jibril, ya zo ne ya ilmantar da ku game da addinin. Wato ya zo ne yana so ku ilmantu, sai ya rinka tambayoyi dan in rinka ba da amsa kuna jin amsar su, amma shi ya sa abin da yake tambayar akai. An fahimci wannan? To wani lokaci yakan ɗauki irin wannan sura ɗin. Sai ya ce qala Allah ta'ala fi Jibrila, Allah yana faɗa game da sha'anin Jibrila yake cewa innahu, lalle shi Jibril, la rasulun karim, ɗan aike ne mai karamci. Nan rasul la innahu la qawlu rasulin karim, shi mala'ika, shi alqur'anin da Jibril ya zo da shi, innahu, yadda lamarin yake, la qawlu rasulin karim, zance ne na ɗan aike mai karamci. A nan na daga cikin shubohin da ga kahirai suke jiwar musulunci da Qur'ani da shi, suka ce to Qur'ani waɗansu ayoyi sun nuna maganar Allah ce. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Suka ce nan Qur'ani ya nuna cewa Qur'ani maganar Allah ce. Nan kuma ana magana kan Jibril, aka ce innahu laqawlu rasulin karim, Qur'anin nan magana ce ta Jibrilu wanda yake mai karamci. A wani wurin ma a Suratul Haqa ko aka ce ma annabi shi ma innahu laqawlu rasulin karim. Aka ce can an ce maganar annabi ce, na an ce mala'ika Jibril ne, can kuma an ce ta Allah ce. To wanne ne za a ɗauka? Duka za a ɗauka. Saboda me? Shekul Islam rahimahullah yake cewa su waɗannan ayoyin karan kansu, laqawlu rasulin karim, suna tabbatar da cewa Qur'anin ba maganar annabi ce, ba ta Jibril ba ce. Saboda qaulur rasul aka ce maganar ɗan aike, maganar ɗan aike ya nuna shi ɗan aiken yana ɗauke da maganar da aiken shi aka yi da ita. Kawai an jingina mishi maganar saboda shi yake ɗauke da ita, daraja ce gare sai aka jingina ta gare shi. An fahimci wannan? Kamar yanzu ya ka baka letter za ka je ka kai ko wani saƙo, sai a ce wannan letter ɗin wane ce, ɗan aike wane ke ɗauke da ita. Kenan ya nuna cewa da aka ce ma ɗan aike, abin da kake ɗauke da shi ba naka ba ne, saƙon Allah ne kake ainihin isarwa. Da haka wannan ma ke ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah madaukakin sarki, Jibrilu ɗan aike ne da shi da annabi duka alaihi salatu wassalam. Allah ya ce zi quwwatin, shi mala'ika Jibril ma'abuci ƙarfi ne, inda zil arshi, kuma a gurin Ubangiji mai al'arshi, makin, tabbatacce ne. An fahimci wannan? Shi mala'ika Jibril zi quwwatin, ma'abuci ƙarfi ne, inda zil arshi, a wajen Ubangiji mai al'arshi. Sannan makinin, wannan makinin ɗin nan sifa ce ga shi Jibril, wato tabbatacce ne a gurin Allah. Muta'in, sannan kuma ana mishi da'a da biyayya samma, a can cikin sararin samaniya, cikin mala'iku. An fahimta? Amin, muta'in samma amin, sannan kuma amintacce ne, shi ne ma'anar amin. Wato me yasa aka ce amintacce ne? Wahayin da yake kawo ma annabawa bai ƙara wani abu ciki, bai ragewa, shi ne ma'anar amin. Wa ma sahibukum bi majnun. Allah madaukakin sarki ya ce wannan abokin rayuwar naku ba mahaukaci ba ne. Wato annabi alaihi salatu wassalam, ai kai da kakar da tarihi annabi ka san yahi karhin ka ce mai mahaukaci, sai dai ma ka tabbatar da cewa shi ne kowa hankali ma. Wannan har a wannan zamanin namu, a wannan karni da karnin da ya gabata, kahirai da yawa sun tabbatar da wannan. Kamar har kahiran da ba su yarda da ce, kun sa akwai kahiran da suke da tunanin cewa annabawa ba wai Allah ne ke aiko su ba, suna musu kallon waɗansu mutane ne masu ƙarfin ƙwaƙwalwa, waɗansu filozof ne masu zaman kansu wanda suka iya sarrafa duniya da tahiyar da 'yan adam. To ko masu yi ma annabawa wannan kallon, akwai waɗanda cikinsu sun yarda da cewa annabi ya yi ƙarfin kowa a duniyar nan alaihi salatu wassalam. Tare da cewa asali ba wai da suka ga wannan magana ba wai don sun yabe shi ba ne a matsayin yana annabi, a'a, sai tarihin shi da suka karanta. Ai wata rana wani ya shigo Makka daga cikin sahabbai, yana shigowa sai aka tashi aka ce kaga a garin na ko wani mutum. Ka ce wannan mutumin Kar ka saurare shi, maganganun da yake kawai sabbatu ne, hauka ce ta kama shi, kar ka saurare shi. Na ga sai ga mutum da mutum ya zo Makka, in ya isko Annabi a harami alaihi salatu wassalam, sai ya nemi kaɗa ko ya nemi wani abu ya toshe kunne, saboda an ce mai ahir ɗinka, kar ka saurare shi. Kai, wannan ya ce kai, ni fa mai hankali ne, kuma ba yaro nake ba, in bai a bari mai in ji shi, zan auna maganganun shi. Idan marishi lahiya ne, ai daman ni ina maganin hauka, shikenan sai mai magani ma. Shine sai zo guda Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce ma Annabi ga abin da aka ce mai a kanka. Ya gama bayanan shi duka, sai Annabi ya fara zai mai jawabi, sai mai khutbatul haja: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Sai da ida tsab, yace wallahi na ji maganar mawaka, na ji maganar mahaukata, na ji maganar masu hikima, amma ban ji taka na kama da irin tasu ba. Da haka kawai ya ce ba Annabi, ba ni hannunka alaihi salatu wassalam, kawai zan ma mu baya, na bi ka, na sallama. To me sirrin da yasa ba su so a saurare shi? Saboda hujjojin da yake bayarwa suna dacewa da ɗabi'ar ɗan adam. Shi za ga addinin Musulunci shi kadai ne addinin da ya dace da yanayin ɗan adam. Shi za ka ga in dai malami ya zo yana bayani game da Ƙur'ani da sunna, in dai su yake baka, sai ka ji yana gamsar da kai, hankalinka na karɓa. Ko da ya gai wani abun da ya yi hankalinka girma, ba za ka karyata shi ba, saboda ka san abun da yake gayi mai wahayi ne daga Allah. Walla kamin zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, duniya ba biyu ne aka sani a duniyar mutane waɗanda ba su karɓi saƙonnin annaba ba. Abu biyu ne aka sani, ko dai annasru ko annazmu, ko dai a yi magana zuban magana wanda ba waƙe ba, ko kuma mutum ya yi waƙe ya birge mutane. Da Annabi ya zo alaihi salatu wassalam, sai Allah ya bashi Alƙur'ani. Shi Ƙur'anin ba waƙe ba ne, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Sannan kuma ba zuban magana ba ne irin wannan maganar da aka saba, sai ya zama to yayi ƙarfin mutane. Mala ya ci gaba da cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma sahibukum bi majnun. Allah ya ce wala qad ra'ahu, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibril bil ufuqil mubin, a wani ɓangare wanda yake na sama bayyananne. Wannan ganin da ya mai a Abtah kenan. Wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin na a wannan duniyar kenan, a sararin samaniya a Abtah. Wancan kuma wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, wannan a cikin mi'raji kenan. To sai mu kwana a nan, a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi kan